Na'am. To malam, menene hukuncin matar da jinin haila ya ɗauke mata ƙasa da yadda ta saba yi? Misali, ta saba yin kwana 6 sai ya ɗauke kwana 5. Akwai wani hukunci ne a kanta?
To, mai haida wacce ta saba da kwanaki 6 ko 7 takan samu canji wani lokaci na ƙari ko ragi akan abin da ta saba. Akwai mace mai al'ada ɗaya duk wata kwana 6 ne ko 7, da ko mai samun canji daga wani lokaci zuwa wani lokaci. Canjin nan yakan iya zama ko dai ƙaruwa ya ƙaru, ko kuma ya ragu, ko kuma ya canza lokaci. Wata tana yi a goman farko, ta tona ta ne a goman tsakiya, a tsakiya, wata kuma ta koma ta ne a goman ƙarshe. Wata kuma da tana 6 sai koma 7 ko 8, ko tana yin 6 ya dawo 4 ko ya dawo 3. Saboda haka jini yana iya zama ga mace haka. Da haka malamai suka kasa mata uku dangane ga ƙarin lokacin jini ko raginsa. Akwai wacce ta saba tana yin kwana 6, to amma kwana 6 suna nan, sai dai wani watan sai ta yi a tsakiya, wani watan ta yi a ƙarshe, wani watan ta yi a farko. Kaga 6 na nan, kawai lokacin ne ya canza. Wata kuma sai ta yi 6 a wannan watan, wata na gaba sai ta ga ya koma 7, 8, wata na gaba sai ta kuma ya dawo 5, 4. Kaga ya ƙaran mata a can, ya ragan mata a can, ya yi daidai a can, sai dai lokaci ya canza. To in dai har shi ne jinin shi ne, ba launinsa bai canza ba, kalarsa bata canza ba, yanayin da ke zuwan mata wanda ta san jinin al'ada bai canza ba, to dai shi ne jinin al'adan, ba za ta yi wanka ta yi sallah ba sai ya ɗauke, sai ta ɗauki kanta a matsayin wacce ba ta da wani sanannun kwanaki wanda za ta yi hukunci da su. Ko ta ɗauka cewa kwanakin al'adanta ya ƙaru, ko kuma ta ɗauka kwanakin al'adarta ya ragu gwargwadon yadda jini yake zuwa. Da haka ba matsala ba ne kan mace ta damu don lokacin al'adanta ya ƙaru ko ya ragu ko ya canza lokaci. Mutuƙar dai shi ne jinin, ko bai haura adadin abin da malamai suke faɗa ɗin nan ba na kwana 15, to za a yi masa hukunci da cewa jinin al'ada ne, kuma duk abin da mai al'ada ba ta yi, ita ma wannan mata ba za ta yi ba.
Na'am. To malam, game da shi zuwan jinin al'ada, menene hukuncin matar da lokacin yin al'adar nata yayi kuma jinin yayi jinkiri bai zo ba, ko kuma wadda ya mata gaggawa tun kafin lokacin da ta saba yin ya zo, jinin ya zo mata? Ma'ana dai idan ya mata jinkiri ko ya gaggawa, menene hukuncin wannan matar?
To idan mace ta saba yin jinin al'ada a ƙarshen kowane wata, sai jinin ya zo mata a farkon wata, ko matar da ta saba yin haila a duk farkon wata, sai kawai ya zo mata a ƙarshen wata, to shikenan kawai ta ɗauka ita mai haila ce, wannan kuma jinin haila ne, kawai canjin lokaci aka samu ko canjin yanayi. Saboda haka sai ta hukunci da cewa jini ne na al'ada, kuma ta ci gaba da yin abin da mai al'ada take yi na nisantan duk abin da aka lissafa. Wannan canjin ba damuwa ba ne, yana faruwa ga mata da yawa.
Ma'ana idan lokacin yin yayi amma jinin bai zo ba, sai ta ɗauki kanta cewa ita tana jini a halin yanzu?
Idan lokacin yin jini ya bai zo ba, to ba za ta yi wa kanta hukunci da cewa tana cikin jini ba, domin hukuncin jinin an allaka hukuncinsa da samuwar jinin ko rashinsa. So babu jini ba za a ce aini na saba a goman farko nake yin jini, ga goman nan ta zo amma jini bai zuba ba. Saboda haka sai ta ɗauka jinin al'adarta ya canza daga wannan lokacin ya koma wani lokaci daban. So ba za ta yi hukunci da cewa tana jini ba, mai yiwa zai koma goman tsakiya ko ya koma goman ƙarshe. Mutuƙar ba ta ga jini ya zubo ba, ko da lokacin al'adarta ne, za ta ci gaba da yin ibadarta da yin sallarta har sai lokacin da ta ga jini ya zubo, domin hukuncin jinin an rataya shi akan samuwar jinin da rashinsa. Kuma malamai suna cewa alhukumu ya duru ma illatihi wujudan wa adima, hukunci yana kewayawa tare da illarsa, samuwan abu ko rashinsa. So inda jini, hukuncin jini na nan, in ba jini, hukuncin jini baya nan.